Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Insha Allah a yau za mu yi magana ne akan mawuyacin hali guda uku da kuma manyan asarorin da ake tafkawa na rayuka har da ma manyan mutane. Muhimmin abu na farko shi ne mutuwar Janar Musa Uba, babban jami'in soja. An tabbatar da cewa Birgediya Janar Musa Uba ya mutu bayan kwanton ɓauna na ISWAP a Sambisa. Amma abin ɓacin ran shi ne bai mutu ba a harin farko, ya tsira har ma ya yi magana ta WhatsApp ya ce yana lafiya. Sai wani labari na ƙarya ya bazu cewa an yi garkuwa da shi. 'Yan ta'addan kuwa da suka ji suka koma bincike, inda suka gano inda yake suka harbe shi. Kafin Arewa ta farfaɗo daga wannan rauni kuwa, sai ga wani harin 'yan bindiga sun shiga makarantar kwana ta 'yan mata a Kebbi, lokacin da ɗaliban ke shirin fita sallar asuba, inda 'yan bindigar suka yi awon gaba da su. A gefe guda, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Bakori jihar Katsina, Honorable Abdulrahman Kandarawa, ya jagoranci zaman sulhu da sasanci da 'yan bindiga da suka addabi ƙaramar hukumar Bakori. A gaskiya idan ka tsaya ka kalli jerin abubuwan da suka faru, za ka fahimci abubuwa da dama. 'Yan bindiga, Boko Haram da ɓarayin daji sun ƙara ƙaimi a kan kai sababbin hare-hare. Abu guda ɗaya da ke haɗa dukkanin rikice-rikicen nan shi ne kuwa al'umma ba su lura da shi ba, domin akwai wani abu daban da dole ka sani game da halin da Arewa ke ciki a yanzu, abin da ke tasiri ga kowa, mazauna ƙauyuka, birane, ma'aikata, 'yan siyasa, iyaye, ɗalibai, ga kowa da kowa. Ina ba mu shawara da mu tsaya mu saurari labarin nan daga farko har ƙarshe, domin ya kamata ka san abin da halin da al'ummar ƙasar Najeriya suke ciki. Ina ba mu shawara da mu tsaya mu saurara mu kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin akwai manyan darussa a cikin wannan bidiyon. Abu na farko shi ne labari ya tabbata 'yan ta'addan Boko Haram ɓangaren ISWAP sun hallaka Birgediya Janar Musa Uba. Kwana 2 da suka wuce, janar ɗin sojan yana hanyar dawowa tare da mayaƙansa daga wani farmaki da suka kai a dajin Sambisa. Sai ISWAP suka musu harin kwanton ɓauna. Janar ɗin sojan ya samu damar tsallake harin kwanton ɓaunar, ya tsere zuwa wani ƙauye da ke kusa da garin da suka yi harin, har ma ya samu damar yin magana ta WhatsApp ya sanar da cewa ya tsira yana cikin ƙoshin lafiya. To sai labari ya karaɗe media cewa an yi garkuwa da janar ɗin soja. Wannan ya jawo hankalin 'yan ta'addan ISWAP, suka tsananta bincike, suka gano shi a ƙauyen da ya samu mafaka, inda zai gudu suka harbe shi a ƙafa, bayan sun gama magana da shi kuma suka hallaka shi. Wannan shi ne mafi girman ɓarnar da midiya ta jawo a Arewa. Mun rasa jarumin soja mai gaskiya, ma'abocin karatun Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsa. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari a makarantar kwana ta 'yan mata da ke jihar Kebbi, inda suka yi awon gaba da wasu ɗalibai mata lokacin da suke shirin fita sallar asuba. Shaidu sun ce harin ya faru ne a makarantar gwamnati da iyaye suka kai 'ya'yansu domin karatu da kuma samun tsaro, amma aka wayi gari da sace ɗaliban ta hannun 'yan bindiga. A cewar majiyoyin, har yanzu ba a tabbatar da adadin ɗaliban da aka sace ba, sannan hukumomi ba su fitar da cikakken bayani kan lamarin ba zuwa yanzu. Hukumomin tsaro sun fara bincike domin tabbatar da gano ɗalibai tare da ceto su. Ɗan majalisar jihar mai wakiltar Bakori jihar Katsina, Honorable Abdulrahman Kandarawa, ya jagoranci zaman sulhu da sasanci da 'yan bindiga da suka addabi ƙaramar hukumar Bakori. Jagoran 'yan bindigan a yankin, Malam Isiya Akwashe Garwa, ya wakilci 'yan bindigan kuma sun sako mutane 45 da suka yi garkuwa da su a dalilin sulhun. Ga dai bidiyon.
Ku ne Ku suke neman ma, saboda in zaman lahiya ya inganta ya tasiri, to ba wanda zai yi jin daɗin shi 100% face.
Gaskiya mu suke nema.
To yana da kyau ku ba su goyon baya 100%. In suka ce a yi, kuma a yi.
Ayi.
In suka ce a bari, a bari. Domin shi shugaba yana da buƙatar biyayya. In kai mai biyayya daidai bakin gwargwado, zai ƙoƙarin kyautata ma, ya ma adalci. Kai kuma shugaba, Ana da buƙatar kai ma na ƙasa da kai adalci, domin shi adalcin shi zai sa ya yi ma biyayya. Kai kuma na ƙasa in kai mai biyayya, shi zai sa shi kuma ya ga biyayya da kai mai, ya maka adalci, ko ba gaskiya ne? Saboda domin Allah, wannan yaƙe-yaƙen babu yadda za a ce su za su kawo mana zaman
lafiya. Wallahi wallahi babu.
Duk wani wanda yake jin wani abu a rayuwar shi. Amma wasu abubuwan mu waɗanda ake mana, ba kowa ya san da su. Ba mu da halin zuwa mu je mu ce wani an yi mana kaza, an yi mana kaza. A ɗauki magana a media a tura domin kowa ya san abin da ake. Amma ku, kowa alƙalin kanshi ne. Bayan can dama mun riga mun yi wa'annan bayanai. Da yawa kun san wanda suka yi, kun san abin da suka yi mana, kuma kun san mutanen mu abin da suka yi. Yana da kyau ku gyara kuskuren ku, gyara ƙarƙashin zaman lafiya shi zai sa komai ma ya gudana. Don in dai babu zaman lafiya ba, to mai arziki zai koma talaka. Talakan shi ma zai ƙara komawa ƙasa. Ko ba gaskiya ba? Amma akwai zaman lafiya 100%, shi zai sa kowa ya samu abin da yake so, kuma shi zai sa komai kaga yana tafiya daidai yadda yake so, ko ba gaskiya ba? Kuma sai an yi haƙuri da juna, lokacin zaman lafiya. Yadda tun da aka yi zaman nan mutanen ku suke shiga gonaki suna ayyukan su, mai aikin gona, mai ice, mai meye, duka sun ɗauka. To haka mu ma yana da kyau mutanen mu in suka shigo cikin gari, to kada a ce ba a yi musu abin da suke so. Saboda ko da ake cewa an zauna lafiya an wuce to alamar tabbatar da cewa an wuce rigingimu kuma an fahimci juna kuma an yarda da juna shine in taka ƙafata in shiga gidanka inda kake da dama, kuma in fito lafiya. Kai ma ka taka ƙafa ka shiga inda nake da dama, ka shiga lafiya, ka fito lafiya. Amma aka ce an zanna lafiya, Bahaushe bai shiga daji, Bahillace bai zuwa cikin gari, ina amfanin zama?
Wallahi ba, wallahi ba.
Kaga babu. To kuma kaga in ba a yi haƙuri da juna ba, gada wani ya ga wani ya shigo, a'a, ai wannan wane ne, ai mun san shi da kaza, bari mu mai kaza. To kaga za a koma inda aka yi.
Wannan
Yadda muka bar mutanenmu aka nuna musu kuma suka amince, aka ƙyale mutanen ku, kowa na shiga inda yake so ya walwala shi, ba wanda aka takura ma, ba wanda aka ce ka je nan, ga ka je nan. Kowa an ba shi dama ya shiga daji abin da zai iya. To dan Allah kuma ku ja hankalin mutanen ku. In mutanen mu sun shiga cikin gari, to su ƙyale su, su yi kamar yadda aka saba. Haza salam.
Muna godiya. Muna godiya. Muna godiya.
Raba mu da shedanu.
Amin sun.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna wannan rana mai matuƙar muhimmanci ta 17 ga watan 11 na shekara ta 2025 a wannan gari na Zari, Zarin Tudu, wanda ke kusa da ƙasar Kakumi amma kuma cikin ƙasar Faskari. Da farko dai, ina son in miƙa godiya ta musamman ga ainihin shugabanci, musamman shugabanci na 'yan uwan Fulani, tun daga kan shi Alhaji Adamu Aliero da shi ainihin babban kwamandan mu, wanda shi yanzu kwamanda ne na zaman lafiya. Kuma malami ne, Malam Isiya, tare da dukkanin sauran shugabannin Fulani da ke a wannan wurin da ma waɗanda ba su a wannan wurin. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga sauran shugabanni da muke aiki tare da su, musamman shi mai girma chairman da sauran makarraban shi na ƙaramar hukumar Bakori. Kasancewar tun wasu lokuta baya kaɗan, Allah ya sani mun zo mun shiga tattaunawa, kasancewar mun gani an yi a wani wuri, kuma an zauna lafiya. Shi yasa muka to me zai sa mu ba za mu zo Bakori mu ma mu zauna lafiya ba? Ya kamata, kamar yadda bayanai suka riga suka gabata, yana da kyau mu san cewa ko mun iya faɗanka ko mun iya yaƙinka, a zauna lafiya shi yafi. Dukkanin ƙarshen wani yaƙi, ƙarshen shi sasanci, a zauna lafiya. Kuna da labari kwanan nan ainihin Israel da Palestine Sun yi faɗa an kashe mutum sama da 67,000. A ƙarshe an je Egypt an zauna an yi sasanci kuma an ci gaba da rayuwa da ya kamata. Haka kuma kwana-kwanan nan a cikin satin nan a Rwanda, ko kuma in ce Democratic Republic of Congo, su ma an yi wannan sasancin da 'yan tada ƙayar baya wanda su sun ma kusan an rabin ƙasar. Amma duk da haka an je an zauna a ainihin abin nan, ina ga Dubai ne, an je an zauna an yi sasanci. To saboda haka ina kira gare mu duka al'umma, mu a matsayinmu na shugabanni da Allah ba mu aro lokaci, babu wani abin da shugaba zai so fiye da a zauna lafiya. Domin sai mutane sun zauna lafiya, mu kanmu su ma za mu ji daɗin abin da muke yi. Wannan rashin zaman lafiyan ya kamata mu sani cewa da mu da Fulanin nan duka 'yan uwan juna ne, haɗa mu aka yi faɗa. Kuma waɗanda suka ja mana wannan abin, waɗansu ma da yawansu daga ciki sun riga sun bar duniya. Tabbas. Abu ne da aka dasa, matsala ce da aka dasa ba tun yau ba, matsala ce da daɗa, ba sai an tona ba, amma duka kamar yadda shi ya ce, duka babu wanda bai da laifi a ciki. To yana da kyau kowa ya duba ya hanga ya ga menene laifin shi domin mu gyara. Mu dai ƙoƙarin mu mu ga cewa za a yi a rage abin. Abin da nake so in ƙara ankarar da al'umma, wannan abu an riga an dasa shi fiye da shekara 50 ko wani abu kamar haka. To bai yiwuwa ka ce yau rana ɗaya kawai abun nan ya zo ya tsaya ya ɗauke kamar ruwan sama. Dole za a riƙa samun 'yan matsaloli nan da can, wanda bisa ga haka ne da amincewar junanmu yanzu mun yi kwamiti. Wannan kwamiti zai riƙa duba ainihin abubuwan da ke faruwa na yau da kullum, za mu riƙa zuwa muna haɗuwa da su. Kowace ward mun riga mun sa wannan kwamiti, akwai kuma kwamiti daban na local government. Duk lokacin da aka ji wani abu ya faru, ya Allah ko an san waya ce ko an san mashin ne, laifi ba bai taɓa ƙarewa duniya. Duniya nan da kake gani, dole akwai waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Wanda ko Fulani ne ko Hausawa ne ko Inyamurai ne ko Yarbawa ne ko wa duka. Akwai inda akwai mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba su son a zauna lafiya. Saboda haka ina kira ga al'umma duka, musamman masu ainihin ɗauke da ainihin makami ko kuma in ce wanda ke ɗauke da bindiga. Da Allah ko a cikin Fulani ne ko kuma a cikin Hausawa ne ko kuma a cikin jami'an tsaro ne, akwai waɗanda mun san ba sa son a zauna lafiya saboda tunanin abin da suke samu daga cikin hidimar. Saboda haka ko me za ka samu duka guda nawa ne, kwana nawa ne. Tabbas. Saboda haka yana da kyau mu rungumi wannan zaman lafiya domin shi ne abin da ya fi cancanta a gare mu. Domin in ma ba mu yi ba, ko za ka ƙare ni in ƙare, to dole za a samu dai waɗanda za su yi rayuwa. Akwai 'ya'yanmu, akwai jikokinmu. Saboda haka dole ne a haɗa hannu da hannu, mu musamman 'yan siyasa ne, ba mu da bindiga, ba mu kuma iya tursasa mutane. Amma babban fatan mu shugabanci muke yi, ba siyasa muke yi ba. Dole ne kuma haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana subhanahu wa ta'ala cewa mu ga yaya al'ummar mu take. Babban aikin mu a gare mu shine mu tabbatar da cewa mun yi shugabanci ta yadda kowa zai zauna lafiya. Idan kuma lokacin siyasa ya zo, to sai kowa ya zaɓi abin da yake so. Wannan ba matsala ba ne ba. Sannan idan muna siyasantar da al'amarin, muna haɗa siyasa da matsaloli abubuwan da ke ƙarewa ba. Ko kuma muna haɗa ainihin matsalar tsaron nan da son zukatanmu, to ya kamata ya zama dole mu gaya musu gaskiya abin da ya dame mu da su, su ma su gaya mana gaskiya abin da ya dame su da mu, kamar yadda dama muke fara. Domin ina tabbatar muku, faɗa ma juna da muke yi gaskiya shi ya sanya ta kai ga kuka ganin muke tsaye a nan gurin. Saboda babu wani yaudara a cikin mu da su, tsakanin mu da su. Suna gaya mana gaskiya kuma mu ma muna gaya musu gaskiya. Babu kuma wani abin duniya, saboda abin duniya, in abin duniya ne suke so, to da wannan abin da ake yi da ba za su yadda ba, saboda suna samun abin duniya, ko ba haka ba? Saboda haka abin duniya duka mai fararre ne kuma ƙararre ne. Saboda haka mu rungumi zaman lafiya, domin rayuwar duka ba ta da yawa. Kaman an jima ne, kaman gobe ne, wani ma bai sani ba, ba dole ba ne ka kwana duniya a yau. Saboda haka muna godiya sosai, Malam Isa, tare da al'ummarka, kuma muna tabbatar maka wannan zumunci za mu ci gaba da assasa shi tsakaninmu da ku. Kuma duk lokacin da kuka ji wani abu, kamar yadda ka ce a kowa mutanenmu, to tsakanin da Allah tun wancan zaman da muka yi mun ci gaba da zagawa ƙaramar hukumar nan, faɗin cikin ƙauyuka da cikin birane, mun gaya wa mutanenmu lalle su aje makami da sauransu. Kuma sannan mun tabbatar, muna tabbatar mu dai muna iya bakin ƙoƙarin mu. Saboda haka abin da aka ji ba daidai ba, to Allah da a kira mu, kuma an ji ba daidai ba za mu kawo kuma alƙawari da bin abubuwan sannu a hankali insha Allah. Allah muna fata Allah.
Allah Ubangiji ka yafe mana daga Allah Ubangiji ka yafe mana, Allah kuma ya ba mu ikon gyara zukatan mu, gyara, ya ba mu ikon gyara al'amuran mu. Domin duk abin da kaga Allah ya jarabce mu da shi, to daga kawunan mu ne, daga halayen mu. To mu ne ƴan adam, mu ne ba ma son shi Allah yana son kowa, shi yasa ya halicce Allah ya yi ya ci kuma duk abin da kaga Allah ya halitta a doron ƙasa, Allah na sai dai in kai ne ka ƙi kanka. Saboda haka ya kamata mu dawo cikin hayyacin mu, gyara domin mu so junan mu. Mun gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka alkhairi. Ya sa da mutanen ku, muna godiya. Allah ya mana godiya ga Alhaji. Mu wanda muka zo da ku, sai rakiyar mu, musamman 'yan jarida da suka da mu, da kuma ainihin sauran manyan makaraban gwamnatin ƙaramar hukumar Bakori, muna fata Allah Ubangiji ya maida mu gida lafiya.
Shikenan.
Kana so wani ka ba da dama wani ya ƙara magana. Akwai wanda zai yi magana ko cikin dattawan
Ko mai gari?
Wakilin wanda zai wakilci masu gari. Shigo da godiya da fata alheri.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ƙara godiya ga ɗan majalisarmu da kuma Malam Isiya da suka hassasa da mana wannan zaman lafiya. Don tsakani ga Allah, ɗan majalisa ya taka mana rawa sosai. Shi ma Malam Isiya ya taka mana rawa sosai. Domin sun haɗa kansu sun ceto mana local government ɗinmu gaba ɗayanta. Har ma na abin na Faskari. To muna godiya, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Mun gode, mun gode. Kuma insha Allahu alƙawuran da muka zo muka ɗaukan muku a zama biyu da muka yi da kai Malam Isiya da kuma shugabannin da suka zauna, in Allah ya yarda mun riƙe shi. Jiya Lahadi, wallahi huskokin da muka gani cikin gari mun ji daɗi, maza da mata, mun ji daɗi. Kuma asibitin garinmu mun ga mata an kawo su.
Yanke ne? Ai, an yanke. Akwai.
To duka a nan bidiyon ya zo ƙarshe, sai dai mu ce Allah ya ji ƙan musulmi. Wannan jami'in soja dai, sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata ƙarshensa. A gaskiya ya kamata a ce hukumomin tsaro sun ƙara ƙaimi wajen maganin matsalar tsaro, sabida yanzu ta ko'ina ɓarayin daji da kuma 'yan Boko Haram ƙara ƙaimi suke wajen kai sababbin hare-hare. Kai da kake raye kake tafiya baka san inda za ka je ba, balantana ka ce ka tsira. A ko'ina ɓarayin dajin nan ƙara samun mafaka suke da kuma ƙara sababbin hare-hare. Duba da ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke kwamandoji na sojoji tare da canza wasu sababbi, wanda hakan ya sa ake ganin cewa kamar za a samu sauƙin kai hare-hare a yankin Arewa, amma kuma ga shi yanzu sababbin hare-hare sai ƙara kunno kai suke, yanda ma za mu iya cewa yanzu hare-haren a satin da ya gabata sun fi muni a jihar Kano, wanda ɓarayin daji sun shiga jihar Kano sun yi kashe-kashe kuma har da ɗiban mata, sannan da kuma ƙona wasu da rayukansu. Amma kuma ga shi a yanzu an samu tabbacin cewa an kashe janar ɗin soja, amma har yanzu hukumar tsaro ba ta ɗau wani mataki. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkanin bala'o'in nan baki ɗaya. Allah ya kawo ƙarshen rashin tsaro a yankin Arewa da kuma faɗin duniya baki ɗaya. Allah ya taimaki musulmi a duk inda yake. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa, tashar da ke kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya.